Yayin da ƙungiyar likitoci ta tarayyar Najeriya ke ci gaba da yajin aikin da ta shafe kimanin makonni 2 tana yin yajin aiki a faɗin ƙasar. Gidan talabijin da rediyo na Muhasa ya yi nazari a kan tasirin yanayin yajin aikin ga al'umma. Abokin aikinmu Abasiya Musa Adam na da cigaban wannan rahoton.
Likitoci masu neman ƙwarewar aiki dai sun lashi takofin ba za su koma aiki ba sai gwamnatin tarayya ta biya musu bukatunsu da suka haɗa da ƙarin alawus na aiki da kyautata matsayin albashinsu da kuma wasu batutuwa. Asibitin Malam Aminu Kano dai asibiti ne da kullum ke samun ɗaruruwan mutane da suke tururuwar zuwa asibitin, kama daga kan masu dubiya da kuma marasa lafiya da ake sallama da kuma mata masu juna biyu da suke haihuwa ko kuma masu awon ciki. To sai dai a ziyarar da muka kai an samu raguwar zirga-zirga ta masu dubiya da marasa lafiya, kasancewar an shafe mako 2 ana yajin aikin. Haka kuma ba mu samu likitoci ba da sauran ma'aikatan asibitin, kamar an yi shara, babu zirga-zirga a ƙofar shigowa da fita ta asibitin, haka kuma babu kowa a wurin karɓar agajin gaggawa, wato emergency. Mun sami wasu mutane da ke harkokin kasuwancinsu a wajen asibitin, sun kuma bayyana mana ra'ayinsu akan wannan yajin aikin.
Wannan zai shafi ma'aikata marasa lafiya ta hanyar kula da rahin lafiyarsu, domin duk lokacin da mutane suka je asibiti suna neman, akwai masu neman ɗauki na gaggawa, akwai masu neman duba a ci me zan ce ne irin a tari kafin banda taimakon gaggawa, akwai wanda zai je inda wannan lokacin akwai isassun likitoci ko likitoci ba sa yajin aiki, za a tari cutar.
Wannan yajin aiki na samu ƙalubale a kansa, domin yaro ya tashi ba lafiya, na kewaya asibitocin gwamnati, ban samu inda aka karɓe ni ba. Wai dole in tafi da yaro, yaro ɗan shekara 2, amma na rasa inda zan kai shi a karɓa, sai dai in je private, aljihuna ba ko kwabo.
So ni abin da zan iya cewa akan wato yajin aiki da likitoci suka tafi shine abin da ni nake gani kamata ya ce a ba su abin da suke so, a yi musu abin da suke so, saboda duk wani abu da za su yi shine ya kamata a ce sun yi, saboda su suka san halin da suke ciki ɓangaren aikinsu da waye da sauransu. So kuma kamata ya dama a ce likitoci su ya kamata a ce an kula da su fiye da yadda ake kula da sauran ma'aikata, saboda duk wani abu da shi ma'aikacin lafiya zai yi shi ne iya bakin ƙoƙarinsa.
Wasu mutane kenan da ke harkokin kasuwancinsu a wajen asibitin. Abasiya Musa Adam a labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.